Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a sassa daban-daban a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Yau kuma za mu kalato muku labari ma matsalar tsaro akan abin da ya shafi matsalar tsaro da jihar Zamfara take fama da shi tsawon lokaci. Kuma kamar yadda kuke kallo, ga wani dattijo nan mun tattauna tare da shi irin harin da 'yan ta'adda suka kawo ma garin Shinkafi. Ku kasance tare da mu don jin bayanin yadda abin ya faru. Tsaro, kamar yadda kuke kallo, ta daɗe tana addaba al'ummar jihar Zamfara, inda 'yan ta'adda suka kawo hari a wannan gari, gari mai tarihi, gari mai kasuwanci a garin Shinkafi. Kamar yadda kuke kallo, wannan asibiti ce ta garin Shinkafi, inda ɗaya daga cikin waɗanda suka samu rauni a bisa ga wannan hari da na ibtila'i da Allah Subhanahu ta'ala ya kawo ma wannan gari na 'yan fashin daji. Kuma a cikin bidiyon za ku ga yadda za mu tattauna tare da shugabanni da kuma jagorori na wannan gari da kuma wanda wannan ibtila'i ya faru.
Sai kuwa gudu.
Shi ne suka halbi wannan ne, to daga ciki sun tafi da mutum.
To shi me sunan da suka halba?
Da abun ya faru mu muna wurin, don ni ina zanne har an gaji ya soma ɗauka ta, sai Allah ya kawo waɗannan mutane. Muna gindin wani icce nan da muke nan zanne, kawai sai ga sun kewaye mu. Su biyu sai sun karɓi sun ka samu tsakiya. Suka samu tsakiya suna faɗin mu tashi, mu tashi, mu tashi.
Masu kallon mu da masu saurare, kuna kallon mu daga nan garin Shinkafi, babban asibiti ta garin Shinkafi, inda a daren jiya ne misalin ƙarfe 10 na dare Allah ya jarabe mu da iftila'i na ɓarayi 'yan bindiga, inda yanzu haka sun shigo cikin garin jiya cikin dare misalin ƙarfe 10:30 har sun halbi mutum ɗaya, sun yi garkuwa kuma da mutum ɗaya. Ga mu a cikin asibitin Shinkafi, inda a jiya ne Allah ya jarabi al'ummar Shinkafi da shigowar ɓarayi cikin dare, inda suka halbi wani mutum. Yanzu haka ina tare da ɗan uwan shi wanda yake da masaniya, wanda shi ne ma ke jinyar shi a asibiti, sai dai hukumar asibitin ta hana a shiga ciki domin a tabbatar da a ɗauki hoton mutumin wanda ya halba. Malam, miye sunanka?
Sunana Aliyu.
Sunanka Aliyu. Ya kuke da wanda ɓarayi suka halba? Ɗan uwanka ne ko babanka ne?
Babana ne.
Babanka ne. Ya abun ya kasance jiya halan gare shi?
Jiya misalin ƙarfe 10 muna zaune ne, sai ga su sun zo sun zagaye mu.
Sun zagaye ku a wace unguwa?
Magama, Magama ya Ƙofa.
Magama ya Ƙofa a garin Shinkafi?
A garin Shinkafi.
To kawai sun zagaye ku ne suka halbin ko sun ce ku je ne?
Suka zo ƙoƙarin suka yi su tafi da mutane, shine sai kowa ya gudu.
Sai kowa ya gudu.
Shine suka halbi wannan ne, to daga ciki sun tafi da mutum.
To shi me sunan da suka halba?
Ibrahim, Ladan Ibrahim.
Eh?
Ladan Ibrahim.
Ladan Ibrahim. Ladan wani masallaci ne?
Babban masallaci na Shinkafi.
Na Juma'a kenan. To shi wanda suka je da shi, miye sunan shi?
Umar.
Umar. To ta yi. Mun gode ƙwarai. To shi yanzu wanda suka halba, shi magidanci ne ko a ba magidanci ne?
Magidanci ne.
Yana da mata da 'ya'ya kamar nawa?
Yana da 'ya'ya, 'ya'yan shi za su kai bakwai haka.
Matan shi yawa?
Guda gare shi.
Mata guda gare shi. To halbin ya kasance, shi sun halbe shi ne ga kai koko da hannu ne?
Hannu suka halbe shi.
Ga hannu da ƙafa.
Harsashin ya hita ya shiga cikin shi.
Ya shiga cikin jikin shi. To harsashin da ke jikin shi yanzu hakan ga asibiti sun cire mashi koko da saura ne?
Cire ba, ana dai ƙoƙarin cirewa.
Ana ƙoƙarin cirewa ne. To muna addu'a Ubangiji Allah shi kawo mana aminci, shi kuma suka je da shi Allah ya kwato shi ta hannun shi ya mika da shi cikin iyalin shi lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah saka alheri. Kallon mu da masu saurare, kuna kallon mu a Magama 7 a garin Shinkafi, jihar Zamfara, inda a daren jiya ne Allah ya jarabi al'umma wannan gari namu na Shinkafi da shigowar ɓarayi, inda har sun halbi mutum ɗaya, yanzu haka yana asibiti, kuma sun yi garkuwa da mutum ɗaya. Amma dai cikin ikon Allah mun yi interview da mutum guda wanda abun ya faru, sadda abun ya faru yana wajen. Malam, miye sunanka?
Sunana Abubakar Suleiman.
Abubakar Suleiman.
Araba.
Ƙara a wani ƙara.
Ara.
Ƙara a wani ɗan wani gari ne kai?
A ɗan hayaken nan ne.
A yan garin Shinkafi.
Shi Magama.
Shi ya Magama 7. Kenan kana wajen lokacin da abun ya faru?
Ko da abun ya faru mu muna wurin, don ni ina zanne har an gaji ya soma ɗauka ta, sai Allah ya kawo waɗannan mutane. Muna gindin wani icce nan da muke nan zanne, kawai sai ga sun kewaye mu. Su biyu sai sun karɓi sun ka samu tsakiya. Suka samu tsakiya suna faɗin mu tashi, mu tashi, mu tashi. Shine kawai sai mun ka tashi tsaye. Gudan nawa akwai wani ɗan ɗan yayana guda Salisu Ambaya shi ko sai ya ce ko ina ba mu zuwa, muna nan ne, muna nan ne. Daga hannun wannan mutumin sai ya hizge shi ya ruga da gudu, ni ma sai ni cikin gida da gudu. Da ni da 'yan uwana kawai da mun ka yi cikin gida da gudu wajen mu huɗu. Mun ka shiga, sauran 'yan uwanmu suna kwance suna kwana. Ƙarfe 10 daidai suka zo mana waɗannan bayan Allah.
Ƙarfe 10 daidai.
Ƙarfe 10 daidai. Su mun kai juri dai sun ka tafi tare da waɗannan 'yan uwan namu guda biyu, guda da bai zuwa sun ka halbe mai hannu.
Ya sunan da suka halba ga hannu?
Wanda sun ka halba shi Allah dan Ibrahim.
Ladan Ibrahim. To shi wanda suka je da shi?
Wanda suka ce Umaru ke Shinkafi.
Umaru ke Shinkafi. To muna godiya ƙwarai. Masu kallo, kuna kallon mu daga Mai Biredi TV da wakilin.
Da su daga baya dai shine da suka kirawa suka ce wai sun zo Shinkafi. Wai halan a Shinkafi ta yi baki mina ne da kawar da mutum nawa an kace da su ko mutum nawa an kashe su, kawai mun haka shawayan mun ka ƙyale su.
To muna addu'a Ubangiji Allah tsaga. Masu kallon masu saurare, kuna kallon mu daga wakili Mai Biredi TV Muhammad Dasuki daga nan Shinkafi. Malamin gode ƙwarai, Allah saka da.
To kamar yadda kuke kallo kuma muka tattauna tare da wayannan al'ummomi da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, inda wannan ibtila'i ya faɗa masu na harin 'yan bindiga. Fatanmu Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara da garin Shinkafi da Najeriya baki ɗaya. Allah shi yalwatar muna da arziki a duk inda muke. Sunana Yusuf Hashimu daga Bahsan TV.